أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya kaddara haɗurin mu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke ngwal karkada a birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a 26 ga wata na Safar, hijira shekara 1444, wanda ya dace da 23 ga watan tara 2022. A sati da ya gabata muna cikin tafsirin Suratul Qasas. Mun zo akan aya ƙarshen karatunmu, aya ta 31 ta wannan sura Suratul Qasas. Kenan insha Allah yau za mu tashi aya ta 32 insha Allah. A kahin akwai tambayoyi. Ta farko yana cewa bayan da gaisuwa, ya halitta ga waliyin maraya ya ɗauki kuɗin maraya ya sa mai wani abu kaman belo ko wani abu dai na buƙatar maraya? Tabbas in dai buƙata ce kuma kuɗin shi ne, ba almubazzaranci ba ne ba, za a iya saya mishi tabbas, ba wani mushkila kan shi. Sai tambaya ta biyu cewa wanda ya yi wani abu na alkhairi ko wani yawa ko dai wani aikin ƙwarai ya yi, sai ya ji ana yaban shi, sai ya ji daɗi ƙwarai wurin ciki da wannan yabo da aka mishi, wannan ana ɗaukan shi a riya ko kuwa?
Wannan tambaya an wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kan cewa mutum zai yi ma'ruf kuma sai ya ji shi yayi dan Allah, amma zai ji ana yaban shi, zai ji daɗi. Wanda na ce tilka bushra ajal bushra mu'min. Wannan ita ce bushara ta farko ta mai imani. Ka ji daɗi ba matsala komi. Can dai tushe kai dan Allah kurin. In kai dan Allah an yi yabo ka ji daɗi, annabi ce. Wannan bushara ta farko kayan ta lahira. Jigon abu dai farko a abin dan Allah kurin. Sai tambaya ta biyu, tambaya ce amma yan uwa tana buƙatar kore shubha. Yan uwa, shubha ce wadda makiya sunna suke bujuro ta ga sababbin fahimtar sunna. Da an sha yin ta, yan uwa, mai shubha? Shubhar wata ruwaya ko wasu hadisai wanda suke da alaƙa da wasu siffofi wanda ake dangana ma Ahlus sunna, sai a ce ai wannan hadisin Ahlus sunna ne. Har ma a da mu a nan da magaran kayan da Allah ya sa abin ya huce, dan ma akwai irin cikin masu adawa da Ahlus sunna in je wa'azi ɗan kallo an taru da shiga ta malam hadisin ɗan izala, hadisin ɗan izala suke so aji, sai a ɗauko hadisin na wanda yake da maganar cewa ya tabbata ruwaya akwai hadisin mai su doka suke waya a dangana ma Ahlus sunna ko dan mi za mu ji dalilin insha Allah. Asalin ruwaya akwai hadisi wanda wani wanda aka ce Zulkhuwaisira, Zulkhuwaisira annabi yana raye, asalin abin da gidin ta shi manzana ya zo yana rabo, wannan bawan Allah ya wa annabi magana mara daɗi cewa manzana rabin da yake babu adalci a ciki. Subhanallah. Manzana ya ce khibtu wa khasirtu ila ma'adi, ai kuwa na tabe na idan bai yi adalci wa zai adalci. Anan Umar bin Khattab wata ruwaya Khalid ko ne da yawa kana abin da ya ce ya Rasulullah ka bar ni in bigi wurin shi in kashe shi, ka bar ni in kashe shi ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce bar shi. Kaga wannan zai samu wasu abokan tahiya wadda gindin shi za a samu wasu. To a siffofin da annabi ya jero ya ambaci hudusawul asana na suna karanta, suna da ƙananan shekaru, suna karatun ƙur'ani bai huce maƙogwaransu, za ka raina sallarka da sallarsu, suna huta daga addini yadda kibiya ke daga cikin abin jiwa. Aka jero maganganun suna kashe musulmi, suna barin ma'ana masu bautar gumaka. Wannan abin mai yasa su suke kawo shi su ce hadisin ɗan izala, wai ganin an ambaci yara, an ambaci cewa a ciki akwai maganar yara, maganar sallah da maganar su ne babban abin da karatun ƙur'ani. ‘Yan uwa, masala farko dai shi na ce haɗarin gargajiya, haɗarin rashin fahimtar addini. Shi idan wannan hadisi ne ya zo a Bukhari ko Muslim kuma ya wakana a lokacin sahabbai, wannan annabi ya siffanta wasu mutane wanda za su yi wata ɓanna. To a wannan siffofin da annabi ya jero, a ciki akwai magana aski, suna kolo, amma ya yi magana cewa suna huta daga addini kamar hutar kibiya daga cikin abin jiwa. To wannan abin da annabi ya jero ya ƙara bayani yadda ma za a gane su a cikinsu lokacin za su bayyana. Hake akwai wani a cikinsu za a samu wani mai hannu guda, hannun babu damtse, a cikin hannun damtsen kamar babu zira, zai zama to kamar nonon mace da gashi kaza kaza. Annabi ya tabbata da kyau. Annabi wani hadisin sahabbai ya gaya wa. Ka koma duk inda hadisin yake, za ka ga su malamai tun daga sahabbai har ya zuwa yau duk addini, wannan su wane ne wannan annabi ya siffanta. Din sa Abu Sa'id al-Khudri sai da Ali rantsuwa suke da girman Allah, wannan siffa ce ta khawarij. Ka karanta dinin ka hadisin, ba za ka hadisan sun zo da yawa ma da Imam Bukhari ya yi babu da kama hadisin, ya yi babu katal khawarij, kuma babu matar katal khawarij, akan khawarij aka kawo wannan hadisi. Amma su yanzu yau su dangana wai da an ji ƙananan shekaru, an ji sallah. Ɗan wani misali magana ƙananan shekaru, ƙananan shekaru aibu ne addini a wa addinin Allah aiki. Karancin manzon Allah da sahabbai, sahabban shi sai Sayyidina Ali, Sai Ibn Umar, sai Ibn Abbas, karanta tsayi ne ko yara ne? Yara ne. Akwai da bai kai shekara 20 ba. Ka sabka daga nan ka komo su Imam Malik, su Imam Bukhari. Imam Malik kayan shekara 20 ya kan mimbarin manzon Allah sallama a Madina yana fatawa. Kayan shekara 20. Haka Imam Bukhari kayan 20, 17 sun fara fatawa. Kuna ne hatsahi suke. Anwa wannan lamarin sunnar Allah cikin annabawa, lamarin kullum lamarin samari haka sarmai ya tunkara irin abu aikin addini. Yawan misali ɗaukar a nan misali, mu suke cewa yara. A lokacin da muka fara da'awa mun ba 20 baya. Misali, ni da ce na hoto hili da'awa a hili mun fara ta le 20 janvier 91. 20 janvier 91, shekara yanzu. Shekara 30 da ɗaya ko? 31. Da muka hutu wani to lokacin ma na kai 27 lokacin, na kai ban satan lokacin na kai 27. To 27 su 17 suka fara karatu, 17. Yan ka san magana kullum kurciya yaro, bisa kuma gwamnati bai ɗaukar aka ɗauki su ya kakkai almai kai shekara kaza. An san muhimmi yaro ya tunkara hadari, ya tunkara bala'i yaro. Tsohon bai iya tana iya tana mata, iya tana kaza abin da bai gida. Shi kuma yau yaro bai wani tunani. Ai kahin mu na mu ka fanta sunna, ka san malam sun suka fanta kayan sunna, suka fanta sunna. Ire iren su malam ko matsayi na tijawa ne. Amma mu aka san da yankun jini kan maganar. Kai ce yara, amma ai kiran ba na yara ba ne ba. Kuma mu ma kuma lokacin nan ba mun wuce 17, mun yi kai 20 da wani abu. Dan waya ce wa yara ne. To ka karanci yan baya, yaran ta ba aibu bace ba. Maganar sallah ya ce ku diba, to ga ake a lokacin an diba ya masu wa'azin yara ne, ya ce yara ne. Yawan wallahi a lokacin muke wannan wa'azin, a cikin wanda muke gurmai da sunan malaman in gargajiya, babu wanda ya ahimu. Illa wa kurin, ba wanda ya ahina cikin su. Babu cikin wanda muke je gurmai ba ɗaya wanda ya ahini, dai dai wana. To, ɗan uwa kenan maganar sallah, an saba a nan sallar minti 3 ake. Minti 2, 2 da rabi, minti 3 an kare sallah. Ahlus sunna da suka zo sai ake sallah ɗaya doguwa minti 7, 8, 10. Wa shi kenan sallah ta tsawo. Ya ce kun ga sallar su sallar ta yi taku, da muke sallar jima ake yi. Ya ce ga idan girbe yan zala sallar su minti 10 ake, su kuma minti 3 ake. Gadiba annabi sallallahu alaihi wasallam sallar da yake kanta ruwa cikin Sahih Muslim. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id ya ce manzo Allah yana tada iqama sallar azhar. Ce bayan an tada iqama za mu tafi Baki, wanda san Baki ta yau kabarin Madina. Mutum zai ci ya kama ruwa ya dawo gida ya arwala zai samu sarka a farko. Akwai sanin da wake zan sallah nan. An kai sai wani sauran kai an yi zare sauran. Kenan wannan ka ga su kawo da so suke a hawa sallah do a hawa do sallah ke so suke aka sallah da gargajiya. Ɗan uwa a taƙaice wannan hadisi ba yanzu ba yanzu sama da shekarar 1000 iya nan kuma a rubuce, ka koma da tau magabata gaba da kan Fathul Bari ne, shari'a ma musulmi ne, duka su da gan shi ayi magana ne kan khawarij, su waye khawarij, kuma karanci ko ina cikin aqida khawarij akwai magana da cewa mutum shiga wuta bai wuta hal abada, akwai kafirta mai kabira, wannan aqida suna ce ƴan wa khawarij aqida ce sananna duniya, ba ta alaka da yin zala. Kuma ka karanci ɗan izala Nijar ko Najeriya, a ina muka taba kashe wani da kashe mu? A ina muka kashe wani musulmi ɗan izala? Tun gari ya kashe mu. Ya da ka mana hari. Amma gwamnati ya kashe to wuta daga cikin wuta ya barin su yi. Don ya kashe ɗan izala, ya kashe wani cikin ɗan izala, to ya bar ɗan izala, ya koma daban ya tashi. Amma ɗan izala wasu kashe. Wasu wai suna kashe mai dan sun muna adawa da ɗan gargajiya. To wa muka kashe? A takaicen wani shubaha ce, kuma abin bai da alaƙa da maganar Ahlus sunna ko izala. Kurin su an ake wai ayi wasa da hankalin mutane, an ga yara ne suna karatu, suna sallah kaza kaza, shine kurin. Amma siffar da ake khawarij tana nan, duk wanda yake cewa mai zinihi babba kawuri ne, khawarij ne, irin aqida cewa wanda shiga wuta bai wuta har abada, kuma bai cika aqidun, bai cika aqidun, wannan aqidu ne sanannu a rubuce, ka koma cikin ta karanta gani. Kaga ma ka a tada ma hankali a kawo a ce hadisi ne na khawarij, kuma duk wanda ya aiki irin nasu, kuma sahabbai sun yi rantsuwa na annabi siffanta ta annabi manzo Allah yayi, kuma sahabbai sun yi rantsuwa cewa wa'annan su ne khawarij, aka siffanta da wannan sura, annabi ya labarin su kuma sun tabbata, bai alaka da yin zala. Kai sallaka da kyau, ka karanta Qur'ani ka kur. Allah taimake mu. Sai amin, sai maganar ina ganin kun abin lokacin da karanta la bismillah ko ayatu 32. 32.
Na'am.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء. Wannan aya wannan ta zo bayan sati da ya gabata, karatun ne na ƙarshe wancan. Mun zo bayanin Annabi Musa alaihi salam bayan Allah subhanahu wata'ala ya kiraye shi a wannan kwari mai albarka a kusan wannan itaciya, an mai umarnin sakin sanda, wanda wani yana cikin hikima ta Allah subhanahu wata'ala aka wa Musa antanama tun a can ya san matsayin sandar kuma ya san aiki da ita kayan a zo wajen aiki da sandar. Shi a can da Allah mai umarnin sakin wannan sanda a gaban shi, sanda ta koma macijiya, kuma ga ta koma macijiya kuma tana gaugawa. A cewa mai bayani a mata suna wani wuri soban, wani wuri hayya, wani wuri jan, duka dai magana ce ta siffar macijiyar. Sandar ta koma katuwa irin na mesa, amma abin tsoro tana karkadawa irin na kububuwa. Kenan dole akwai ƙarin tsoro ga wannan sanda. To wannan ya sa Musa salam ya tsorata ɗabi'a ta ɗan adam, tsoron abu cutar da kai. Wannan khaufi ne wanda yake ɗabi'i ne, tsoron abu duk mai cutar da kai. Musa ya zuba da gudu, kuma Allah ce kowaye bai iya cikin gudu aka mai kira, dawo Musa, dawo, dawo. A nan bai dacewa ka ji tsoro, ajiye hankali, kana cikin masu nutsuwa, ba komai bai samun ka. Kaga a nan aka mai umarnin ya kama wannan sanda, ya kama ta kuma ta koma kaman sanda irin ta yau da kullum. Kaga wannan ba Musa damar sanin wata aya daga cikin ayoyi da aka bashi, wanda idan ya je da Fir'auna, in take Fir'auna zai ga aya. Kaga Allah Hakim, yanzu a lokacin in Musa inda kurin cewa Musa ga sanda na aya ce, ya je gaban Fir'auna ya saki sanda ta kowa, kaga Fir'auna yana Musa nan, kaga bai daɗi ba. Dan da shi ma haka Musa haka zai yayin Fir'auna yana kowa zai gudu, kaga bai koyi ba. Amma shi Musa an gwada mutum a can. Eh, da haka zai mun, amma na gwada mutum a can. A gwada mai a gaban shi, da ya gudu aka ce dawo, aga mai abin aikace, aka ba shi nutsuwa ya ga yadda abin yake ciki. Shine kenan yanzu wannan sanda ya riƙe ta akan matsayin aya daga cikin ayoyin Allah. Yanzu kuma cikin wata aya Allah ya ce mashi usuluke da kafi jabi, ka sanya hannunka cikin nan jeb, ba na aljihu ba ne ba, na wuyan riga. Shine nan jeb ba na aljihu ba ne ba, wuyan da wurin sa wuyan riga, ka sa hannun mana ka kamar cikin cikin ka wadaka, ka sa hannunka cikin tsamci hamata da wuyan riga Allah ce. Saka cikin wuyan riga, kana sa hannunka cikin wuyan rigarka, takhruju bayda min ghairi su, zaka huddo hannun yana wani haske, kuma haske ba wani cutarwa, iya walqiya. Wannan Allah ce wata ayatan ukhra, wata aya ce daban bayan sanda. Yanzu aka ce mace yanzu Musa a cikin halin tsoro, har yanzu tsoro bai hutawa Musa ba, iya karkarwa ta tsoron ganin waccan macijiya. Allah ce wata mum yadaka ila janahik min arhab, kuma yanzu hannunka ka sanya hannunka cikin ƙasan kafaɗarka, wajen ƙasan hammata kenan. An ce Ibn Abbas ya ce hannun dama ne sa kenan ƙarƙashin damtse na hagu ya gama ƙirjin shi. To wannan kenan yin haka zai ba Musa hudda tsoro ya samu nutsuwa. Sun suke cewa wannan kuma mutane na fahimta mutane cewa haka in ka tsorata, in kai haka zaka samu fita daga tsoro Allah. Shi dai Musa ka bani umarni ka sa hannunka ƙasan hannunka, ƙasan damtsanka, zaka samu nutsuwa, min raham, tsoron da kake yi zaka samu kenan kwanciyar hankali. Fadhalika burhanan min rabbik. Wannan abin guda biyu kenan, sanda da Musa, sanda kai da hannu, ayoyi ne, hujjoji ne guda biyu da ka samu daga Ubangijinka. Kuma ila fir'auna mala'i, zaka je ga fir'auna ka gwada mai wani aya, ka zo da aiki, kuma abin da yake gwadawa kai manzo ne daga Allah, ga mu'jiza guda biyu, ga sanda kuma ga hannu, su ne hujjoji zuwa ga fir'auna da jama'ar shi.
Innahum kanu qauman fasiqin. Domin Fir'aun da jama'a shi mutane ne ƴan tawaye, ƴan mana fasiki, almin fasiki mana kin biyayya, wanda ya taka bai bin doka ta Allah. Kenan fasikai ne, sun mutu da doka ta Allah. Wannan shine abin da aka ga Musa a wannan. Ya Allah ce gaba.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني، إني أخاف أن يكذبون.
To, dan wa'ana mun ji da yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ba Musa umarnin zuwa Fir'aun. Kuma mun karanta a baya Musa alayhi salam gudu yayi dalilin kisa daga Masar. Ya zo ya kare zaman da yayi a nan Madayan, yanzu kuma lokacin komawa gida yayi, yanzu ya kamo hanya ne zuwa gida, sai sako ya zo daga Allah na manzanci. Kuma aka ce wannan wanda yake gudun, wanda ya tserewa, shi ne aka aike shi zuwa gare shi. Kuma wannan mun san waye Fir'auna ne a wancan zamani, ba mai ƙarfin mulki shi. Kuma can za ka yi kira zuwa ga Allah. To wannan jin haka shine Musa alaihi salam zai ke ɗauko wani abu da ya tsohon abu. To ya kama na meye mahuta, ya ce Rabb, duk Allah san komi. Qala Rabb, ya ce ya Allah, inni qataltu minhum nafsan fa khafu an yaqtulun. Ya Allah, ni dai na kashe wani mutum a cikin su kibdawa. Tsawon lahi kenan. Dan lahin iya nan na kashe mutum daga cikin su. Ina tsoron in je da magana kuma su kashe ni. Ɗabi'a mutum ke. Dama ya Musa tsoro yake wuta. Ko tsoron a kashe shi a kama shi tsere. Tsoron a kama shi kisa da ya tsere. Kuma yanzu ya je gaba da gaba ya ce shi ɗan sako ne. Iya tsoron wani abin ya taso a kashe shi. Haka ya faɗi. Da haka tunda dai an san dai ba wasa, amma Musa iya da mahuta ne. Ya san ba wasa ba ta zai zuwa ba, amma ya iya da mahuta ne. Yaya mas'alar kisa da na yi? Maganar manzanci ita wa akhi Harun huwa afsahu minni lisan. Farsilu ma'i rid'an. Ya Allah, ga dan uwana Harun ya yi ni fasahar lahaja, magana baki, ya yi ni baki, za sauƙin ganewa, zai mai iya ya yi ni baki. Dan haka Allah ina roƙonka farsilu ma'i rid'an, ka aishi ma ka aiko shi. Ka mai sako iri na da kamar sako rid'an ne zama to mai taimaka min kan wannan aiki naka Allah. Shi ne ka ce duk duniya ba wani ɗan uwa da ya amfani ɗan uwa irin amfanin Musa ga Harun. Ba abin da za a baka a duniya irin manzanci. Ya roƙa mai Allah ya ba ɗan uwan shi. Eh, Allah ya ɗan uwa Harun. Akhi ɗan uwa na Harun ka aiko mishi ka mai sako Allah. Kuma Allah mishi sako ya ba shi sako. Kenan ya ce kenan fa arsilu ma'i rid'an. Allah ka aiko Harun tare da ni rid'an, mana mu'ina mai taimaka mu wannan aiki da Allah. Yusaddiquni, da gaskantar ne magana ya ce gaskiya, ya ƙara bayani kanta a gane abin da ake saƙon ka Allah. Inni akhafu an yukadzibun, ina tsoron ni kadai in naje a ce ƙarya ce, dan ba gane magana ta da kyau a ce ƙarya ce a ƙarya ta ne. Haka ya roki Allah subhanahu wataala, mai Allah ce mishi.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
قال sanashuddu aduduka bi akhik. Musa alayhi salam wani abin da ya roƙa Allah ya amsa mishi. Yace sanashuddu aduduka bi akhika, za mu ƙarfafa da matsanka. Kama ka ce tsara ce ana kwatanta kenan ya ba ƙarfin gwiwa. Na yi Hausa an wa wani a bashi ƙarfin gwiwa, ai ba gwiwa bace ba, kamar ƙarfafa shi. Yanzu za mu ƙarfafa da matsanka da ɗan uwanka, yanzu a ba ƙarfin gwiwa, kake yanzu a taimaka za a baka shi kin yanda ka roƙa an baka. Don ya san mahimmancin magana yadda za a gane, domin da gangan ma za a ce ba mu gane maganar ka ba, don an san matsalar harshe da yake da ita. To amma wannan in yi magana an san kurin ƙararra ce da ya daga iya. Don yanke hujja ne, ba haka ba ne ba, yanke hujja ne Shi bai da matsala ko dai kan harshen shi. Amma wannan akwai matsala sai mu ba mu gane ba. Wannan yan wanda an san mutane da gangan sai a ce ba a gane yan wani wanda sanin farkon kira da da'awa yanda wanda sanin da gaggawa magana ta suke ma mai ba da ba da ba da ba da yake da su ba da ba da. Wata ran mun ga ɗaya cikin malai masu adawa da mu da muke a lokacin nan, to yanzu da abin ya dan canza ba kamar farkon da'awa ba. Lokacin abin ne akwai zafi lokacin nan, abin eh kasan mutum ya zafi da mana gaggawa magana abin ya rikice gaba ɗaya. Sai yake ce mu malam Iliya maganin ina ka samu? Shi ke ce magani ina ka samu? Ce wallahi malam ba wani magani ko da kun Allah ne rage mu abin wallahi. To ba wani magana magani kurin Allah ne wallahi. Ba wani magana magani, ba wani tabbatar magani kurin Allah ne kai wallahi. To aka taske ba da ba da ki ba da ba da wace kewa ba da ba da. To da san da biya mutunci kenan. Kenan maganar Musa ya nemi kenan mai fasaha wanda in yi magana dole ka bai da ka iya kurin. Kuma dan wanshi ne Harun. Wannan abin da ya roƙa Allah subhanahu wataala ya ce mun amsa maka, za mu ba ƙarfin gwiwa da ɗan uwan naka, wa naj'alu lakuma sultana, kuma za mu ba ku hujja kariya, fala yasluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Wannan al'amari ba yanda abin da kake tsoro sa kai gare ka sai halaka ka ba su ba damar kaiwa gare ka. Allah zai ya baka kariya. Kataballahu la'aghliban ana wa rusuli.
Kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Inna Allaha qawiyyun aziz.
Na'am. Kataba Allah ya riga ya hukunta ma kanshi. Yace la'aghliban ana wa rusuli. Allah ce zan yi rinjaye da ni da manzannina. Wannan alƙawarin Allah ne. Inna la qawiyyun aziz. Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne abin da so ke yi. Na kaka ji tsoron komi falasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akuma alghalibun. Da kai da duk mabiyanka ku ne masu cin nasara insha Allah. Ku je kurin kaka ji tsoron komi kurin kama hanya shikenan. Musa an kare shikenan ci gaba.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Yanzu in wa kenan a nan zai mun ji kenan kamar an kare magana da Musa alayhi salam da Allah subhanahu wataala a wannan wuri inda aka yi magana shi a cikin wannan dajin. Yanzu an takaita maka magana Musa an kare ya kamo hanya har ya zo Masar har ya zo har Fir'auna. An takaita maka mas'alar. Allah ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina. Lokacin da Musa ya zo musu da waɗannan ayoyin mu, qalu ma hadha illa sihrun muftara. Dan tabbas can bayan mun karanta Fir'auna ya nemi Musa ko da wata aya ya tambaya akwai mai aya, akwai alama kai manzo ne daga Allah. Da an san ai manzon suna zawa da wata aya abin da yake ba da a gano wannan ba abin ba daga wurin shi ba ne ba, daga wajen Allah mai mulkin gudan san komai Allah daban ne na kowa. Allah ya ba manzanni ayoyin abin da ya wuce gasa, ba a gasa da manzan Allah. Abin da yake kawo wani bai kawo irin shi. Sakwai ka sun nemi aya aya mai aya mana alama cewa daga Allah yake. Kaga nan Fir'aun shegantaka ce shi da Allah ya ce wajahadu biha wasu karanta anfusuhum zulman wa udwa. Sun yi musun gaskiya. Allah ya ce wajahadu biha amma wasu karanta anfusuhum a ran sun sare gaskiya ce. Zulman wa udwa kurin dan zalunci da girman kai kurin ya da sabon gaskiya. Kaga har ya san da Allah mai ayoyi, har ya san da Allah iya ba manzannin Allah ayoyi, ya nema a gwada aya ta dauna ga wannan shiga taka take ya annabi kuma Allah. Ka sai ku shiga taka ce barkan kurin. Yanzu Musa alayhi salam kenan sun nemi aya kuma ya zo da waɗannan ayoyi ya gwada sanda cewa tabbas Fir'auna ya sheka da gudu, tabbas Musa ma tsaye balle Fir'auna ya sheka da gudu, an kare gudu dai an dawo.
Eh, duk abin da ya gwada musu yanzu kuma abin an gai sun ga ya wuce hankalinsu. Shi ce aka ce shi ce wannan kurin tsahi ne kurin. Qalu ma hadha illa sihrun muftara. Sai wannan ke duk wannan ayat da Musa ya kawo tsahi ne da aka kirkira da ƙarya aka ce Allah ya ko ba amma Allah ba ne ba ke tsahi ne. Duk wannan iya karanta da kai cewa sun san da magana Allah, sun san tsahi, sun san tsahi daban bai alaka da Allah. Ka gane da suke da aikiya eh lalle suke sun yarda an ga wani abin mamaki tabbas. Fir'aun da kawurin Hamana kowa ya yarda Musa ya kawo wani aya abin mamaki. To amma yanzu ba a so a lika abin da Allah a ba Allah ba ne ba a yanzu tsahi ne. To wasan zaman tsahi ƙarya ce. Wani yake shiryawa shiri ne ruwa idan ta ta Hausa. Daman tsahi ruwa idan ne. Ta saka ce yanzu a eh ruwa idan ne tsahi ne. Sihirun dan wa magana ne sihiri da magana gaskiya wani iya tsahi shirka daban sihiri daban an magana. Dan wa sihiri lalle shirka ce halaka hurci ne amma a ce sihiri sai ce dabo dabo a Hausa maji. Aka ce wani shirka duk abin da ya gama Allah da wani kayan shirka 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 daban amma sihiri duk abin da ake dabo dabo a yi maji a yi magani wasu kamar a yanzu mai sauƙi da aka ci a cikinmu za a ce a yi an ɗauko koya su wani abu an wa wani kurciya an haukata wani da ƙur'ani kuma ko wani iya san wata a yi wani abu da ƙur'ani a juyo hankalinta ko ita ta yi magani ta juyo hankalin mijinta ma kamar da kuka san malaman tsibi na yi a yau su ma can da haka malaman Yahudawa banu Sa'id haka suka tauna suka lalace suka lalace suka rinka sa shirka cikin addinin aka gama addini da sihiri malin an mamaki abin dabo dabo inda ake a yau malamai ke yi masu ci da addini suke za su ɗauko aya ta Qur'ani a buɗe munjaye a sa sunan wane a sa kaza wata a rubuta ta da jini wani a rubuta allon ƙarye wani a rubuta allon azurwa a ɗaura saman garwashi a ɗaura a ɗaura a kanta ayar Allah a ɗaura ana kiran sunan wasu kuma malami na addini. Dan wanda wallahi wani abu ne wanda wa aikace ba wani a aikace an yi a gaban mu an sa mun yi a ba wa ba labari ba ne ba wallahi. Sunan misali akwai wani misali wani shi ya himu a nan ganin wani mai kuɗi daga na san shi kun san shi ma sai ma mutumin da ke babban mu ne ya wuce mu shi amma gaban mu yake zai zo a mu a kira ba mu jika jika ku yi burti ku yi lakani jika jika za ba mu wai a da kurin a kawo garwashi a gaban mu da allan azurwa ya rubuta sunan alhajin da sunan Allah rubuta a kan garwashi mu Musa garwashi gaban muna ta jawo sunaye shi ya ta gidan alhajin muna nan za zo da karakan za zo mu a ba mu namu mutum Allah a gaban mu wani wani kati ne ba wani a ce wani shari ne a kati ne Allah ga wata mun kuma eh muna Allah a gaban mu sunan alhajin a gaban mu da sunan a saman karwashi muna kama sunan wasu shi ya tayi can ya karbo in ya karbo karakan mu a dan babu a ba mu da shayi kurin karakan kuɗi wani ba kariya kuɗin banki wani ba su kariya eh ba su ba kariya kurin guda ce miliyon ce ko jika 500 ko yana gansu karakan ba kariya shi da karakan to kaga na abu haka ake yi wallahi haka aka tashi kuma haka ake yi kuma da sunan Allah wata bata so da ƙarfi a juya hankalinta a yi abin da aka ga dama da ita kuma da sunan addini ma kuma ayi za ko ayi ko ayi Qur'ani za a ɗauko duk ana kusanci a ce a can ku yasin zartasiya yasin mai sarka yasin waye ba san mace ba yasin kin je ke juyawa yasin kin ce ake mugun ake ta a haukata ko a kashe mutum. Ha Allah kiyaye. A ce guda wallahi ko wani irin wannan malaman abokai abokina ne kuma mutum a nan garin shi babban mutum na san shi a garin kusan shi ba buƙata kam suna ya ce malam kaji abin da wani zo ce mini Alhaji wani an wanda shi kishiya ya isko ce malam kurin a kashe min ita. Allah aka ce a kashe min ita kurin sai wanda wani aikin malamai ne amma shi na so a gyara amma dan tsiya su bisu a gane ya suka sharri ga yan zala a sharri ka ga za a kai kai suka iya wanda ka gane ne wa ana cikin duhu ne Allah ka haske suka so a bushi hasken ka gane ya an gane insha Allah. Wallahi shine ban wata adawa da mu da kowa musu muke kowa gyara a koma addini gangariya abota ta mu Allah Allah ya ce annabi ce duk wata shirka da bid'a a bar su shi mu ba mu da wani proje ban da shi duk wanda ke adawa da mu wallahi iya adawa ne da mu dan ka a gane gaskiya. Wallahi ba mu da namu ko ɗaya ba mu na uwar kakanninmu Ba ɗaya na littafin kakannin ko waye mu na Allah da Annabi riƙe hannun kowa a zo a yi aiki shine kullun kiran Ahlus sunna. Don da ya ma Ahlus sunna adawa, ya masa adawa kan kin gaskiya ne wallahi. Kuma Allah ya shaida. Sai ya ce yanzu Musa da salam ya zo masa da ayoyi, suka ce ai sihiri ne muftara da kirkira dangana mu Allah. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Sai suke cewa ai mu wannan abin da yake cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, ba mu taba ji ba. Ai na ga tauhidi, ai na kana ta ce shirka ce shirka me ka ce kaza ba kaza ba, mu taba ji ba. Haka su ma suka ce ba mu taba jin wannan wa'azin ba, a ce ba abota kowa sai Allah. A magana ce sabuwa Musa ya kawo. Ba kullun jama'a mutane guda ne, duka ɗayan adam ne, halin guda ne, ba mu taba ji ba na cewa Allah kaɗai ba abota mu kowa sai Allah. Na ce shirka ce shirka, me ka ce kaza kaza shirka ce kaza shirka ce, ka zo na abubuwan zuwa in karan shirka ce, wake in karan abubuwan, amma ta suke me yasa ce shirka ce. Akwai wannan wayan wala kira na malami ne irin wannan malaman Allah sa magani cewa malam wallahi wallahi ce mu bin taba tsammanin ba wannan ina da lakani ya ce wanda nake yi mutum ya san mace zan mai wani lakani kuma da Qur'ani in janyo dole ta so shi yayin da ya ga dama da ita. Yace ganin da Qur'ani nake yi, ya ce wallahi ban taba fahimta ba halaka ce. Sai wani wa'azi ne ya ji nama a radio amfani, ya ce wallahi sai gano ashe da Qur'ani ma na shirka. Yace wallahi da ganin ya gano kuma ce wallahi ya bari. Yace ya tuba wallahi. To kai ce kashi bai tsammanin cewa an ce ai shirka da Qur'ani, kuma da hada ayi Qur'ani a juya a juya kuma shirka ce zai ha gama sunan aljani ko haka ya ko roka a gama. Allah kiyaye, Allah shirye da mu. Kuma na ma Allah godiya da sam ka bani sunna, Allah san mu akan sunna akan tauhidi wallahi. Mutum ma Allah godiya, amma babu wanda ya san daɗin sunna yau da san jahiliya. Kuma wani magabaci ke cewa babu wanda ya san daɗin musulunci yau da ya rayuwar jahiliya. Yan wanda babu wanda ya san daɗin sunna yau da ya jahiliya da gargajiya ya kowa san daɗin abu. Ka sha wahala, ka sha wahala. Inda aka bazan shekara 20 baya san dai kunna mawutar cikur, Allah kiyaye. Yau kun ga mutu kana mushriki kana malami, amma shekara shirka dubu dubu. Allah shaida mu, Allah shaida jama'a kuran. Wa qala Musa, ci gaba.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Wa qala Musa, nan cikin tattaunawa tsakanin Musa da su Fir'aun yake ga masa wata magana cewa Rabbi a'lam biman ja'a bil huda min indi. Wannan gadawa da muke tsakanin mu da ku ne dai na san Ubangiji na Allah da ya aiko ni shi ya kowa sanin waye ya zo da shiriya daga wajen shi. Wa man takunu lahu aqibatu dar, wane ne mai kyakkyawan makoma ni ko ku? Allah kowa sanin haka. Innahu la yuflihu zalimun, shi ne yadda na ke ciki duk wani azzalimi bai cin nasara tabbas. Kowa ya zalimi ne ko ku bai cin nasara, shikenan ci gaba.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Allah akbar. Allah ya ce wa qala fir'aun. Yanzu fir'aun wannan bayanin iya zawa bayan duk abin da za a yi na gwagwarmaya ya kira matsawan sun yi imani komai ya ga babu hujja ba yadda zai da magana ture wannan magana. Yanzu dai ya wasa da hankalin mutane ya ce ya ayyuhal mala, ni wa jama'ata kusan da cewa ni wa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Wannan magana da yake cewa wai wani ya aiko shi, Allah ya aiko shi, ni ban san kuna nan abin bauta an ba ni ba. Ya ce ba abin bauta kowa ya Allah, ni kaɗai ne, ban san ba wani in ba ni ba.
Shi Allah ka ce fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'ala.
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Fa hashara fanada, ya tattaro yayi kira cikin jama'a, ana rabbukum al'ala. Kidan ma akwai wani to shine gaba, dan ma akwai wani to shine gaban shi. Kidan shi a gaba, shi ba kidan baka bai shi ba kace gaba. Kana ya ce musamman wani akwai, to kidan ma akwai dai wanda yake cewa to shine gaba. Yace ma alimtu lakum min ilahin gani, ban san ba kuna da wani abin bauta in ba ni ba. To amma yanzu za mu bincika magana akwai ko babu. Fa aqidli ya Haman ala tin. Yanzu ba Haman babban waziri ke prime minister babban Buhari. Haman yanzu ka sa a yi burgi a ƙona. Dan ta fa auqidli Haman, ka han ginin sai an yi irin nasan da aka bikin wannan ake dawa ake ƙona wajen burgi da ake zama akwai shi ko za a gasa shi. Laka ce za a gasa ta kwari. A yanzu da yake jikin ne da ake kayan maganar siminti yanzu da shi ake har yanzu ana ake da shi. Yace yanzu a je a yi burgi wanda za a ƙona. A yi burgin a ƙona, faj'al li sarha. Ai mun dogon gini, dogon gini. Eh, wanda da Allah ta da mun zan je an hau in tsinkaya in leko ko na ga wannan ubangijin na Musa. Sai ta ya Haman ibn li Sarhan ali abu asbab asbab samawati wal ardi, asbab samai.
أسباب السماوات فأطلع إلى إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Ilahi Musa. Inni la azunnu kadiba. A taƙaice nan kenan kaga nan Fir'auna ta iya cewa a mun gini Haman, ina so in leƙa sama, a hau sama in leƙa, in hau ƙohohi na sama, in je gona ga wannan ubangijin na Musa. Kaga nan iya karantar da kai Musa ya tabbatar da Allah a sama yake. Kada Fir'auna yake hankali. Kai Fir'auna ya ma da hankali wa. In me yake nema Musa me ya ce Ubangiji a sama yake. Tabbas. Amma za shi hawaye waye ko tsinga ko ya ga wannan Ubangiji da Musa a sama. Ɗan Allah fi sama. Tabbas. Wannan duk mai hankali ya san da haka. Haka wurin sun san Allah fi sama. Kun yanzu ne wata falsafa ta zo duniya da hira kame kame ake ta wasa da hankalin mutane. Shi ne Albani rahimahullah ke cewa kaga malamin jami'a, doctor ko professor, ya ce amma ba kauya a wancan zamanin ba kauya ta yi shi hankali. Ba kauya ta yi shi hankali a wanda ke cewa. Yace me ya ga ce misali annabi sallallahu alaihi wasallam baiwar Allah ta Mu'awiya bin Hakam Sulami. Mu'awiya bin Hakam Sulami sahabi ne, iya da baiwa ta mashi laifi, ya cire ta da biyar. Abin annabi ya ga annabi ya bashi tsoron aikin da yi. To shi yanzu ya ga abin da zai gurin ya tada ita ko ya huta, ya samu gafara ta Allah. Annabi ta kayan ka kawo ta kayan ka tada ta, amma tambaya kan imanin ta. Amma ya mata tambaya cewa aina Allah? Tace fi sama. Man ana ce anta rasulullah. Yace ita kafin ina mu'mina, ka anta da mu'mina ce, mai imani ce, anta da ita. Annabi ta ga fi sama, Allah fi sama. Ce kaga ba kauye ce jahila, kai kana ce kana fama da shahada ta banza. Ana wasa da hankali. Yace kenan yanzu Hamana kamar gini. Eh, ina so zan hau in tsinkaya in ga wannan abun bauta na Musa. Wa inni la azunnu min kazibin. Ina ga kawai Musa ƙarya yake, babu wani ilaha. Ma za mu je matsanka malaika magani. Wastakbara huwa wa junuduhu.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
To, ɗan uwa, mu da mun imani cewa Fir'aun ya yi wannan gini, kuma iya da damar yi. Kuma tabbas dai Allah tabbatar cewa ya dirka ke wannan ginin bai cimma burin shi ba. Wannan kaifiya ce malamai na kawowa iri iri dai Allahu alam cewa an yi ginin, an yi ginin, mala'ika yanzu bige shi ya watsi duka ya kashe na ma'aikatan ga sauransu. Wannan da Allahu alam shi da mun imani Allah ya gama da shi abin bai cimma burin shi ba. Kuma sai uwa a cikin ilimi lalle a zamanin Fir'auna suna da wani ilimi na irin gini wanda zai tsawo ko mai kwari. Abin da ka tabbatar ma a haka a yau pyramid na Masar. Pyramid har a yau duk ci gaban Turawa har yanzu Karantar yaya aka yi shi har yanzu ta wuce hankalinsu, har sun kasa gane yaya aka har yau wallahi lalime ne ake ba ni gama yaya aka yi aka yi shi. In wanda ya ga pyramid yadda tsarin shi ya ta yi a tsari a tsawon shi, abin suka tana a wancan zamanin da wani kaya ne ya aka yi aka hau da wani, akwai birgi da mai tan uku ba, tan uku truaton, akwai mai tan biyu, akwai mai tan ɗaya, birgi ne abu guda, amma kuma suka tsaye akan seti zuwa, kuma babu wani giri irin da yanzu girgin da haka ne, amma kuma gini ne aka yanwa da wani ilimi ne a wancan zamani. Har yau bincike da bincike yake har iya cikin abu mamaki na duniya har a yau. Abu ke suna ido amma kan kafirci ne. Allah ya ce wastakbar huwa junudu fil ardi bighayri haqq. Fir'auna da jama'a shi sun yi girman kai da shi da rundunar shi a saman ƙasa ba tare da cancanta ba, amma bai kamata ba su girman kai, amma sun yi. Wa zannu annahum ilaina la ruj'un, suna tsammanin ba za su koma gare mu ba, na an kare fir'auna ya zama gawa, sai ya koma ga Allah. Fa akhadnahu
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Shi dai wannan fir'auna mai wannan ikon Allah ce fa akhadnahu wa junudahu, da shi da rundunar tashi gaba ɗaya wanda yake jin ƙarhin da su, mun kama su da laihi, fa nabadnahum fil yam, mun tura su, mun jefa su cikin teku. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, kai mai ji ka diba kaga yaya ƙarshen azzalimi yake. An yi daula, an yi iko, an kashe iyan mutane, an yanka, an yi ikon, ma gashi an ruwa ya ci shi. Da ka diba fir'auna, kasan an jima ana yi cewa Musa alayhi salam kahin a aihe shi da shekaru, fir'auna ke kama ɗiyan banu Isra'il, iya yankawa ɗiyan banu Isra'il, iya yankawa, iya kashewa, iya bautar da su, har aka aihe Musa iya jinjiri. Musa ya girma, fir'auna iya mulki, iya bala'in shi. Musa har ta kai wani bulaguran ya dawo iyakan mulkin shi, iya abin da ya ga dama, ya kama ya kashe, ya yi abin da ya ga dama. Su ce ya Musa, an cutar da mu kafin ka zo dangi, bayan ka zo an cutar da mu, kuma ce Allah ya ce ku yi haƙuri. In radar da rusa masha mai badi, wani ƙasa ta Allah ce, yana gada ma wanda to cikin bayan shi, ku dogara ga Allah, ku koma ga Allah kurum. Musa ya ga musu. Suna kamar hira ce, suna kamar Fir'auna ya za a yi gushi. Suna ga abin an jima ana yi, kayan ka zo an yi, ka zo ana yi, kullum kuma magana ake, ci ku haƙuri, ku dogara ga Allah, ƙasa ta Allah ce, ya ba wanda gida mai ta, kan ba yi. Shekaru masu yawa, ƙarshe na Fir'auna ke. In washe mutane suke a yau wani jahilcin mutane ba marasa imani, su riƙa cewa a gashi ana ta kaza, a harin ya kuna ta'adda ga Amurka, ga wane ne, ana ta'adda hanzu shuru abin da aka ma Amurka, ka san abin da Allah mata, ka san abin da Allah ya Amurka, ba ga maka sani. Kada ka bar ma malamin shi, kai da kai naka. Wallahi di inda azzalimi ke wallahi bai da wannan wallahi. Nawa aka duniya, nawa kai? Nawa aka zaliman masu daula. Ina tune wani duk da wani kawuni na ma gaskiya, Ciroda na Alman, lokacin da Bush ya wani da ƙawata shi, ta ya Iraki, ya ce ma Bush, Bush ka san da cewa an yi a tarihin duniya an yi dauloli da suka yi Amurka, yau ina suke yi labari, kuma wata yi labari, kai hankali. Kai hankali da ji da kai ba Amurka da kaza kaza kaza. An yi daula masu ƙarfi sama da ku, amma sun wuce. Kullum Allah ka bar ma Allah mashkur. Allah shi iyaye wa a rayuwarka ayi, iyaye ban ka mutu, shi da Allah ya ci azzalimi azzalimi. Haka ka damu, kai da kai abin da gaban ka ka ce wa zalimi zalunci kuma a ƙyale shi, ko shikenan kamar ya sha ne, ko ba abin da kai da shi. Baka san mutanen da Allah mishi. Kai da ka imani azzalimi ne, kuma Allah zai magana shi tabbas. Kana nan ko baka nan tabbas. Kuma yin wani alƙawarin Allah kai saka imani ko na ƙware manzo Allah ke cewa babu wani abu na duniya da zai tashi ya tsawo ya wani abin duniya ne din da ya kai wata ya kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo iyakan tagoshi an santa yanda take dugudu babu tankara ta sai santa cikin taguwa. Ko annabi ta cikin daji ko da wani ba kawai ya zo put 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 manzo tauce ta manzo Allah sabai suka ba dare annabi ne sun ba dare ba kawai ne tagoshi ta tauce ta annabi kun ta annabi tana baya ta wuce wuce ta duk sabai suka damu suka ba dare annabi gano a fuskar sun damu ita kan ku fita nan kadin ce babu wani abu na duniya da zai ɗauka wata ran ya kare babu wani abu zai dawo ma indai abin duniya ne. Sai yanzu ne kenan a nan Mun ji dai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kama Fir'auna da rundunar shi ya jefa su teku, kuma kai mai diba ka diba kaga yaya ƙarshen azzalimi yake, gashi dai Allah ya gama da su. Waja'alnahum a'immatan.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Wa'annan dai Fir'aun da jama'a shi mun sanya su shugaban jagorori ne masu kira zuwa ga wuta, jagororin kaiwa wuta ne, sun ga jama'ar su zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, gobe kiyama ba mai taimakon su, sun kare, sun kama yawo. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة لا وهو ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Yace wa atba'nahum fi hadhihi dunya, anan duniya mun shar'anta tsinuwa gare su. Allah tsini ma Fir'auna da jama'a shi. Yace kuma wa yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin, kuma gobe kiyama suna cikin halakaku, tabbas an kare. Anan duniya dimi tsino zai tsida masa albarka, kuma gobe kiyama wuta. Allah ke da ke mu da gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Na'am, anan kuma Allah subhanahu wataala sai suka mana labari wata ni'ima da ya ma wa'annan jama'a ta Banu Isra'il. Walaqad atayna Musa alkitaba min ba'da ma ahlaka alqurun al-ula. Mun ba Musa littafi bayan mun halakar da jama'a ta farko, Adawa, Samudawa, mutanen Salih, duk wannan su ne farkon halakar wasu mutanen Nuhu. Musa kenan shi ma Allah ba shi littafi a Taura. Wannan ‘yan uwa, hatta Fir'aunan Allah ya halakar da shi, don Musa alaihissalam an ba shi a Taura bayan ya tsallaka teku. Allah subhanahu wata'ala ya mai alƙawali na ba shi littahi bayan sun tsira daga mulkin Fir'auna, da a can ba su daula, a ƙarƙashin daula ta Fir'auna, sai bayan sun tsira sun tsallaka ruwa, Allah ya halakar da Fir'auna tukun aka ba Musa a Taura. Wannan iya ture maka labarin wani labari na banza da ake yi a da lokacin kayan awara wa'azi na wa'azin tilmi, kayan wa'azin kirki. Wai Fir'auna shi ma dan malami ya san a Taura alfadari ko 40 80 ce, ya san rabi, ya san 40 wajen ko jiki nawa alfadari nawa take 40 a cikin 80, ya san rabin a Taura, shi ma san a Taura Fir'auna shi ma malami ne, babban shi malami ne, ƙarya ce. Fir'auna bai gaba a Taura balle uban shi. Bai ga Taura ba, bai ga Taura ba, bai balle uban shi. Kenan a Taura ta zo bayan halakar da Fir'auna. Lokacin Fir'auna kurin ana wahayi ne ga kai tsaye kurin. In ma Allah ya magana da Musa kai tsaye, ko akwai malaka Jibril, haka Musa ke yake alaka da Allah, wahayi ne kurin. In ma kai tsaye Allah ya magana, ko akwai mai Jibril, babu littafi. To yanzu sun san da cewa yanzu ganin sun fara Fir'auna, amma duk da tsagerancin su sun san ba a rayuwa ba dokoki, ba a rayuwa ba dokoki amma a duniya ba a cin ba wata rayuwa zai ba doka, sai doka ta banza. Da Allah ya buƙatar doka, to amma suke neman doka daga Allah, suna neman suke nan tsarin dokoki daga Allah subhanahu wataala wanda za a rayu a kansu. Shi Allah masa alƙawarin zai ba su littafi. Shi a lokacin da Musa alaihi salam aiki nan ya je munajati, yanzu kenan wannan alƙawari da Allah musu Musa ya nema a bashi. Shi Allah ce ya rubuta at-Taura da kanshi, kuma ba wani jaki nawa Musa at-Taura a hannun shi doko su, a hannu ya kakan shi.
Ba wani jiki da yau ba a hannun shi ka kai. Da lokacin da ya zo ne ka samu amarki, Allah ya ce fadar alwa ko ya yi jefa alluna da ya kurkita da ya gana mata amarki ko a hannun shi zo kai shi a taurar shi. Kenan Musa alaihi salam da yanzu a nan kenan an ba shi a taura bayan halakar da al'ummomi na farko daga cikin Fir'auna, bayan halakar da shi. Basairin nas a taura littafi ne na shirya na mana mai haskaka mutane hanya a can zamani, wa hudan kuma shiriya ce a cikin attaura, wa hudan wa rahmatan shiriya ne kuma rahama ce a wancan zamanin da Allah ya kuma musu da littafin daga Allah, la'allahum yatafakkarun, dan su wa'aztu su bi dokokin Allah. Allah ci gaba.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Na yanwa me za mu ɗauka nan? Yanzu mun ji labarai Musa alaihi salam tun daga aiwa Musa, yanda ya tashi, yanda aka yi rainon shi, yanda ya kashe mutum, yanda ya je daji, yanda ya alme, ya kamo hanya, aka mai wayi, duk wannan labarai gaba ɗaya kaf. Manzo Allah bai hude ne, bari ya cikin Isra'ilawa. Nan Allah ya tabbatar ma da su wancan nan zamanin, su Yahudawa na mace Banu Isra'il, wancan zamanin, su gano Muhammad manzo ne daga Allah. Yace wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ila Musa al-amr. Ai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bakkana lokacin da muka yi wa Musa wahayi aka ba shi dokoki a yammacin wannan dutsen, kana nan bakkanan, amma gashi kana ba su wa ma kunta min shahidin, bakka nan aka yi abun, amma kana ba su labari dalla dalla irin magana da Allah ya wa Musa, da abin da aka yi wa Musa, da abin da Musa ya ce, duk wani labari gaba ɗaya bakka nan aka yi, amma gashi labarin kana ba su labari dalla dalla. Ke wannan alama ce cewa Muhammadu Rasulullah manzo ne daga Allah. Allah masanin gaibu shi ke ba wanda kire ne wanda su ma ba su da shi, ko masu shi ma he manya-manya a cikinsu, magashi wanda bai cikinsu na adawa da shi, bai alaka da su, babu inda ya karatu ya kamsa labarin abin da yake da alaka da shugabansu wanda suke bi suke imani da shi, ma ga labarin daga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, labarin Musa da kai ta shi ne naka shi ke bi ko to ga wannan kina alama ce manzo ne daga Allah da mai hankali. Shi ne cikin ma kunta bi janibul gharbi, bak gihin da yammacin dutse, iz qadaina ila Musa al'amr, lokacin da muke ba Musa wannan wahayin, wannan al'amarin manzanci da Allah ba shi, wa ma kunta min shahidin, baka.
إنا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Wannan lokaci yayi. Allah kai mana ta yau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ɗan uwa da dama sun kawo buƙata ta, suna da bukatu kware, Allah biya bukatun suna alkhairi, kuma Allah biya namu. Kuma ƴan uwa magana akwai wasu bayan Allah barayi sun gano mu, sun gano wannan wurin, sun sha mana kai. Allah idan ma su gane, Allah su gane, idan ba su gane, Allah ka wani maganin su. Allah ka tona masa asiri, Allah ka tona masa asiri, Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.